بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Asabar ce da ta daidai da 4 ga watan Zulhijja, hijira na da shekara 1433, daidai da 20 ga watan Oktoba shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 55 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alfatwal Hamawiyyatul Kubra, wallafar Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani, Allah maɗaukakin sarki gafarta mishi. Kamar yadda muka ji a wurare da dama na farkon karatun wannan littafi cewa mutanen garin Hama ta ƙasar Suriya su suka rubuto wa Ibn Taimiyya suna tambaye shi ina ma'anar ayoyi da hadisan da ke bayanin siffofin Allah, menene malamai daga cikin malaman farko suka bayyana dangane da ma'anonin. Ibn Taimiyya ya cika alkawarin wajen bayyana ma'anonin waɗannan ayoyi, yana ƙoƙarin bayyana maganganun da malamai suka faɗi daga cikin sahabbai da tabi'ai har zuwa zamanin shi. Muna kan maganganun da yake ɗaukowa daga Malam Ibn Khafif, Allah Maɗaukakin sarki gafarta musu gaba ɗaya, a inda Ibn Khafif yake bayyana aƙidojin malaman musulunci dangane da Allah Maɗaukakin sarki da siffofin shi, da kuma aƙidojin da wasu 'yan bidi'a suka ƙudurce da nufin wannan shine sufanci. Ibn Khafif yake musu raddi. Da haka za mu tashi a wata gaba wadda mun fara shigarta, a inda malam yake cewa mimma na ataqiduhu anna Allah abaha al-makasib wat tijarati was sina'at, wa innama harrama Allah al-ghisha wal-dhulm, wa anna man qala bi tahrim al-makasib فهو ضال مضل مبتدع، إذ ليس الفساد والظلم والغش من التجارات والصناعات في شيء، وإنما حرم الله ورسوله الفساد لا الكسب والتجارة، فإن ذلك على أصل الكتاب والسنة جائز إلى يوم القيامة. وأن مما نعتقده أن الله لا يأمر بأكل الحلال ثم يعدمهم الوصول إليه من جميع الجهات، لأن ما طالبهم به موجود إلى يوم القيامة. والمعتقد أن الأرض تخلو من الحلال والناس يتقلبون في الحرام فهو مبتدع ضال، إلا أنه يقل في موضع ويكثر في موضع، لا أنه مفقود من الأرض. ومما نعتقده أن إذا رأينا من ظاهره الجميل لا نتهمه في مكسبه وماله وطعامه، جائز أن يؤكل طعامه والمعاملة في تجارته، فليس علينا الكشف عن ماله، فإن سأل سائل على سبيل الاحتياط جاز، إلا من داخل الظلم ومن لا ينزع عن الظلم وأخذ الأموال بالباطل ومعه غير ذلك، فالسؤال والتوقي كما سأل الصديق غلامه، فإن كان معه من المال سوى ذلك مما هو خارج عن تلك الأموال فاختلط، فلا يطلق عليه اسم الحلال ولا الحرام إلا أنه مشتبه، فمن سأل استبرأ لدينه كما فعل الصديق. وأجاز ابن مسعود وسلمان قال كل منه وعليه اتبعا، والناس طبقات والدين الحنفية السمحاء، الحنفية السمحاء. To jama'a, kun ji wannan karatu. Malam ya ce wa mimma na'taqiduhu, yana daga abubuwan da muke ƙudurcewa mu musulmi ahlus sunna. To shi Ibnu Khafif da yake a matsayin shi na sufi yake raddi ga 'yan ɗariƙu waɗanda suka ƙirƙiro ƙarya, kenan yana daga cikin aƙidar sufaye annallaha abahal makasib, Allah ya halatta nema, biɗar dukiya. Allah ya halatta wattijarat, Allah ya halatta kasuwanci iri-iri, wasina'at, da sana'o'i kamar sana'a kafinta, tela, gini, da duk waɗannan sana'o'in hannu Allah Maɗaukakin sarki ya halatta. Wa inna ma harrama Allahu al-ghisha wa zulm, abinda kaɗai Allah ya haramta shine algushu, wato magudi, an gane? Sannan wa zulm, da zalunci, cuta, Allah ya haramta. To kenan in ka duba, kenan duk wata hanya da za ka nemi dukiya ko kai sana'a, matuƙar babu haramun, babu algushu, babu zalunci, to Allah Maɗaukakin sarki ya halatta ta. Wa anna man qala bi tahrimil makasib, kuma duk mutumin da yake cewa neman dukiya haramun ne, biɗar kuɗi haram ne, fahuwa dhallun, mutumin nan ɓatacce ne, mudillun, kuma mai ɓatarwa ne, mubtadi'un, ɗan bid'a ne. Iz, domin kuwa laysal fasadu wa zulmu wal ghishu min at-tijarat, barna da zalunci da magudi ba su daga cikin kasuwanci, wasu sana'atu fi shay'in, da kuma sana'o'i ba a bakin komai suke ba game da abin da yake kasuwanci ne wanda ya halatta. A nan mala yana ishara wasu abubuwa guda biyu ne. Mutumin duk da ya ce ba zai yi sana'a ya samu hanyar da zai rayu ba, abin tambaya, wace hanya zai bi to ya rayu? Ɗayan waɗannan hanyoyin uku za ka samu. Ko dai ka same shi yana me, ko ka same shi yana alfasad, ko ka same shi yana azzul, ko ka same shi yana alghush. To idan kana rayuwa ta wannan hanyar kuma kai kana kyamar masu rayuwa ta hanyar kasuwanci, to ai yanzu kai ne kake rayuwa ta hanyar haramun, ba masu kasuwanci ba. Don haka in barna ce da ita kake ci, idan zalunci ne da shi kake ci, idan algushi ne da shi kake ci, to ka sani ba sana'a ba ce, ba kasuwanci ba ne. Na ɗaya kenan. Yana ishara zuwa ga magana ta biyu. Magana ta biyu ita ce, a daidai lokacin da za ku samu waɗannan mutane masu bin ɗariƙu suna ƙyamar waɗannan hanyoyi waɗanda suke zahiri ne, sarari ne na neman halal, a daidai lokacin za ku samu kuma suna ɗaura gindin ɗayan waɗannan abubuwan guda uku ko kuma dukansu gaba ɗaya. Ko an fahimta jama'a? Misali, tsubbu. Za ka samu mafi yawancin shehunan ɗariƙa suna tsubbu, za ka samu suna duba, za ka samu suna aklu amwalin nasu bil batil. Haka siddan aje a samu wani siddabaru, shikenan sai a mai da shi hanyar cin abincin mutane. To duk waɗannan abubuwan menene? Maguɗi ne. Misali jama'a, iri ko 'ya'yan kalkashi, iri ko 'ya'yan kalkashi. Yanzu irin kalkashi ko 'ya'yan kalkashi idan aka shanya shi ya bushe, kana ɗiban shi ka zuba shi a ruwa, yana yin koda minti ɗaya ne sai ga ya zama tsutsotsi. To waɗannan irin mutanen za ka samu da nufin maganin ciwon haƙori sai ga suna baiwa mutane shi. Sai a ce shikenan gashi maganin ciwon haƙori ne, bari ga haƙorinka ko za a gane akwai tsutsa. 'Ya'yan kalkashi ne, sai 'ya'yan kalkashi kawai, ba wani ba wata addu'a, ba wani surkulle. Sai a ɗiba sai a ba mutum sai watsa a baki. Sai a ce ya kurkura ruwa, da ya kurkura ya fesar sai ga tsutsotsi, a'udhu billahi. Ya ce to ga magani. Wannan yana daga cikin hanyar da mutanen nan suke cin abinci. Ina son kusan wannan. Hanya ta biyu sai yi wa mutane rufa ido, shine sihiru takhyil. Na daga ciki sai ka zo wucewa sai ga kawai sai mutum ya sa hannun shi daidai kafa hancinka, sai ga ya zaro wata doguwar tsutsa haka, sai ce a'udhu billahi, sai ya saki ta koma. To kaga duk inda zaka je dole ka tsaya ka saurare shi, kuma duk command din da ya baka dole ka bi. Ce yanzu kai kana yawo da wannan tsutsa haka baka sani ba. Ko kun fahimta jama'a? To lokacin da Kaulaha ya zo Najeriya jama'a, Na daga cikin abin da ya sa da yawancin ƙananan shehunan ɗariƙa suka samu jin daɗi da ainihin goyon bayan bin shi, shine ya zo da abubuwa na siddabaru da surkulle da yawa. Idan ka amshi shehuntaka a hannun shi, ya naɗa ka, ka zama muƙaddami, to shi kenan sai ya ainihin baka wani abu daga cikin waɗannan wanda da shi ne za a rinka bayyana karamarka, kuma da shi ne za ka samu ka riƙe mutane, dole suna manne da kai, kai kuma kana ainihin tafin dukiya, kana cin dukiya daga gare su. Waɗannan maganganun ne Ibnu Khafif yake ishara, wanda duk bai san haka game da sufaye, game da shehunan ɗariƙa ba, to har yau bai san shehunan ɗariƙa ba, wasu mutane ya sani daban. Taqiyuddin Hilali profesa ne a cikin tauhidi da aƙida, da kanshi yake faɗi a cikin tafsirin shi mai suna Sabilun Rashad a fi Hadi Khairul Ibad ko makamanta haka. A cikin wannan tafsiri nashi, wanda tafsiri ne na ayatu tauhid, ma ajmalahu, ban taɓa sanin tafsirin da aka rubuta wanda yake tafsirin ayoyi na tauhidi wanda ya ingancin wannan littafin ba. Shi yasa in Allah so kwanan nan za mu dawo da karatun wannan littafi, kuma muna nan da shi katon katon, muna da shi ya fi kwafi 100. Duk wanda yake da kuɗi kawai zai tattala ne, lokacin da karatu ya dawo kawai za a fito da shi a sayarwa da mutane insha Allah. A cikin muƙaddimar tafsirin nan mun karanta maganganun suna cikin kaset. Ya bayyana cewa a lokacin yana ɗariƙa, shehin ɗariƙa ne na Tijjaniya shi, ya ce duk da haka suke cin abinci. Sannan ka karanta littafin shi Alhadiyatul Hadiya, Alhadiya Alhadiya, a ciki ya bayyana waɗannan abubuwan. Da shi da Malam Mai Gari daga Jami'ar Bayero, wannan kan ɗan Najeriya ne wanda ya thesis ɗin shi a kan Kaulaha, a Sheikh Inyas As-Sangali, mujalladi guda haka. A lokacin haɗin riga suka yi yunkurin kashe shi, amma matsalar shi a gidan Shehu Kaulaha ya girma. Saboda haka yana faɗi ne kamar yadda Tura ke cewa "from the horse's mouth", ma'ana wannan waƙa ce a bakin mai ita. Saboda haka yana faɗi. Sannan ka je ka saurari kasusuwa na wanda kasaɗi na wanda muka sanya mishi suna Tankaɗe da Rairaya, ka ji abin da ainihin Sidi Attahir suka rinka faɗin, abubuwan da suka rinka yi. Sidi Ali Sokoto, Sidi Ali Sokoto, abubuwan da suka rinka yi. To waɗannan maganganun ne Ibnu Khafif yake ishara cewa shehunnan ɗariƙa da suke haramta kasuwanci da sana'o'i da sauran waɗannan abubuwan da suke kyama. Amma ina so kai marmaza ka fahimta, ba lallai ne fa duk inda shehin ɗariƙa yake ka je yana inkarin abubuwan ba, don kaka ce a to mu ba mu taɓa ji ba. A'a, amma duk wanda ya san su ya san su da kyamatar da mutane akan waɗannan abubuwa. To a daidai lokacin da suke kyamatar da mutane game da waɗannan hanyoyi da Allah ya halatta, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, sai ka samu kuma sun buɗe wa kansu da kuma wasu jama'a wasu hanyoyi na haramun. Idan ka karanta littafin Ajaibul Makhluqat, wannan littafin yana ɗaya daga cikin littafan da shehunan ɗariƙa na duniya kaf suka dogara da shi. Littafi ne wanda yake bayyana abubuwa na mamakin halittun Allah da sauransu. Littafi ne wanda yake bayyana al'amura waɗanda wato game da gaɓoɓi na jikin ɗan adam da wasu dabbobi. A cikin wannan littafin za ka rinka jin yana cewa in aka samu nonon mace kaza, za a haɗa magani kaza, za a samu arziki. Idan ka samu nonon mace kaza, ma'ana sai ka ji ya ce maka ka samu mace wadda aka haife su tagwaye ne, wato 'yan biyu, Hassana da Usaina, to nonanta na hannu kaza in aka hada aka dafa maka da magani kaza ka ci, ka gaya min wace hanya za ka samu nonon mace, sai ka yi kisan kai. In ba haka ba za a tafi makabarta, za a je za a haƙo gawa, za a yi kaza. A ce maka wuƙa kaza in kana son duk wanda ka limawa nan take mutu, to je ka shafa mata kaza, ka je ka soke ta a makabarta sai ta kwana 7 a cikin kabari. Wannan kan ko kala rawin kana sauraron shi zaka ji waɗannan karatuttuka.
To duk waɗannan abubuwan fa yana daga cikin hanyoyin makasib na 'yan ɗariƙu. To abin da muke cewa jama'a, mutanen da suka halatta abin da Allah ya haramta, ta wace hanya za su rayu? Don duk wanda ka gani a duniya yana rayuwa ne imma ta hanyar tijara, ya siya ya sayar, imma ta hanyar sana'a, yana sana'anta wani abu ya sayar, imma ana ɗaukar shi aiki, magini, kafinta, tela, duk wannan za ka ɗauke shi a wajen mai sana'a. To sannan sai makasib, noma ike, kiwo, duk waɗannan hanyoyi. To sai suka bi suka haramta waɗannan hanyar. To duk duniya fa ba wata hanya da ta rage sai dai kuma in a ɗauka a baka sadaka ko a baka kyauta. To ka gaya min yadda za ka iya rayuwa zalla da kai da zuriyarka akan sadaka ko kyauta? Ba za ta yi ba. To dole ne sai suka ƙirƙiro da kansu waɗannan hanyoyi. Littafin Shamsul Ma'arifil Kubra, yan shehunan ɗariƙa suna aiki da wannan littafin. Littafi ne na matsafa. Alkibritul Ahmar na Tohi littafin matsafa ne. Littafin ainihin wato Ramlu duk na matsafa ne. Duk waɗannan su ne abubuwan da suke da haka. Kullum za ga shehi yana zaune cikin kaya masu kyau, baya aikin komi, baya kaza, sai ce yana ci ne daga cikin taska Allah. Wannan ba taska Allah ba ce, taska shedanci. To don haka sai Malam Ibnu Khafif yake cewa idh laysa al-fasadu wa-dhulmu wal-ghishu min at-tijarati was-sina'ati fi shay'in. Yace domin barna da zalunci da algush ba a bakin komai suke ba game da kasuwanci da ainihin sana'o'i. Wa inna ma harrama Allah wa rasuluhu al-fasad. Allah dai da manzon shi abin da suka haramta shine barna, lal kasab. Allah da manzon shi ba su halatta nema ba wa tijara. Fa inna zalika, domin nema da kasuwanci da bida da aikin yi, ala aslil kitabi wa sunna ja'izun ila yawmil qiyama. A bisa yadda asalin Qur'ani da sunna suka nuna, to halal ne zuwa ga ta har tashin kiyama, har kiyama ta tashi, ga asalin Qur'ani da sunna to halal ne. To barka ji abin da 'yan ɗariƙa suka faɗi. Samu wani zindiƙin ɗan ɗariƙa, sufi ne, wanda ya ainihin yi hashiya akan Jamal a Sawi. Sawi da ya zo yana tafsirin wata aya cikin Suratul Kahfi, sai ya kawo wata mas'ala wadda Allah ya ishara a cikin Alkur'ani, hadisi ya zo ya fayyace ta. Ita ce: wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an yasha Allah wa dhkur rabbaka idza nasit. Kar ka sake ka ce za ka yi kaza sai ka ce in Allah so, amma in ka manta, to duk sanda ka tuna, to daga baya sai ka ce insha Allah. Qur'ani ya tabbatar da wannan, sunna ta tabbatar da wannan. Amma da Sawi ya zo kan magana, bayan ya gama tabbatar da wannan magana, sai ya ce amma fa malaman mazhabobi gaba ɗaya ba su ɗauki wannan magana ba. Sai ce tare da cewa abinda suka saba ɗin ba su ɗauka ba shine asulul kitabi wa sunna. To sai yake ƙoƙarin kawo me yasa malaman mazhabobi ba su ɗauki abin da ya zo a asalin Ƙur'ani da sunna ba. Sai ce domin aiki da asalin Ƙur'ani da sunna na daga cikin usulul kufri, suna daga cikin usulai tushen kafirci. Ma'ana in dai Allah zai faɗi magana kai tsaye ka ɗauka a cikin Alƙur'ani, Annabi ya faɗi kai tsaye ka ɗauka a cikin hadisi, to ka kama hanyar kafirci. To kenan ashe kun ga ba za ku yi mamaki ba, tun da dai kasuwanci da nema ya dace da asalin Ƙur'ani da sunna, to su kuma sun ce aiki da asalin Ƙur'ani da sunna na daga cikin tushen kafirci. Waɗannan mutanen duk inda ka kai ka komo don ka gyara su ba za su gyaru ba, don sun ɓaci ne jama'a. A yadda suke nan haka suke. Don haka ɗan ɗariƙa shine ɗan ɗariƙa. Amma kullum ina gaya muku, in an zo wannan munasabar, ku tsaya ku fahimci suwa 'yan ɗariƙa. Waɗannan gayyar jahilai da suka cika Najeriya galibi ake ce musu 'yan ɗariƙa, ba su ne 'yan ɗariƙa ba. 'Yan ɗariƙa 'yan kaɗan ne a cikin waɗannan hayaniyar da kake gani. Sun ɓace cikin rububi, amma kuma sun yi rintan sauran jama'ar.
Sai suka ce dukkan ku kuma 'yan ɗariƙa ne, amma su 'yan ɗariƙan ƙillatun ƙalila a tsakanin awam, sauran waɗannan hukuncin su awam, wato jahilai ne. Don haka za ka ga kullum 'yan ɗariƙan lallashinsu suke, wasbiru, kullum lallashinsu suke. Domin me? Domin suna da kalmomi, suna da ayyuka waɗanda waɗannan mutanen ba sa yadda da su. To amma ya za su yi? Kullum sai su rinka lallashinsu. Don haka daga wannan damfarar sai waccan damfarar. Aza ana zaune da watan azumi da la'asar sakaliya, shehi ya fito da gurasa yana ci a hannu cikin mutane ana tafsiri. To gaba ɗayan jahilai da suka zo kallon tafsiri ko sauraron tafsiri sai hankalinsu ya tashi. Watan azumi ne, da la'asar ba a sha ruwa ba. To yaya kuma babban malamin tafsirin ya fito ya bar ƙaramin yana yi? Ya aka ya fito yana cin gurasa, baya azumi? To shi ƙaramin da ya gani da yake ya karantu shi ma a cikin wannan damfarar, da ya ga mutanen nan hankalinsu ya tashi kuma sun ruɗe, sai marmaza ya tsaya ya ce to jama'a saurara, wato kada a ga babban shehi ya fito da gurasa yana ci. A shi ya yi sallah ne a masallacin Madina, masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun san su can sun sha ruwa, to bayan ya sha ruwa ne shine ya tsallako Najeriya. Ka gani, kaga lallashin kenan. Dan in ba a yi fassarar nan ba to gobe wani ba zai zo tafsirin nan ba. Ko kun fahimta? To dole sai ana lallashin su. To duk yan bid'a haka suke lallashin na ƙasa. Animshu wasbiru ala alihatikum. Manyan shehunan farko na Quraysha ga sunan haka suke cewa animshu, ku ci gaba da tafiya, wasbiru ala alihatikum. An taɓa baka haƙuri a addinin musulunci? Menene ya ɗaure maka kai da har sai an lallashe ka? Babu. Musulunci a sarari yake. A ƙarƙashin wannan jama'a, ahlus sunna ku kiyaye, na daga cikin abin da ke riƙe sunna ko shine aikin yi. Kowa ya samu aikin yi. Don haka zaka ji hadisai sun zo birjik suna bayyana ayyukan yi na annabawa. A cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai taɓa yiwa kai tarihin Annabi ba sai ka fara da harkar kasuwancin da ya fara wa Khadija. In ba haka ba tarihin ya naƙastu, domin kaga ba za ka yi tarihin auren shi da Khadija ba kenan. To kun kai tarihin Annabi babu tarihin auren Sayyidatuna Khadija, to tarihin ya naƙasa. To tarihin auren Khadija kuma ba zai yiwu ba sai ka ɗauko tarihin ita Khadija nan 'yar kasuwa ce. Ya take kasuwanci? In shekara ta yi sai ta samu mazaje sai ta raba musu kuɗaɗe, to ku je ku sayi kaya, ku tafi ku shiga ƙasashe, ku je ku yi fatauci, sannan bayan watanni 2 wata 3 ku dawo, abin da aka fitar da riba kaza ne naku. Wata shekara sai al'amura suka rikice wa gidan Abu Talibin. Abu Talibin shi ke riƙe da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Al'amura hatta abincin da za a ce musu wahala. Sai Abu Talibin ya ce wa ainihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wannan mata, wannan attajira da take ba da jali, samari suna fita, ba za ka ainihin je wurinta saboda kaga yadda al'amura suka rikice mana? Ka je ko za ta baka jali, ka je ka samu, daga nan ko za mu samu hanyar da za mu ci abinci. Sai Annabi ya ce ka batta, insha Allahu ta'ala in dai rabonmu ne za ta nemo ni. Don halin Annabi ya bayyana cewa mai gaskiya ne, to in muna da rabo za ta nemo ni. An yi wannan magana yau kashe gari sai ta nemo shi. Ka je karanta littafin Malam Muhammad Rashid Rida, shine ya kawo wannan a cikin littafin shi mai suna Muhammad Rasulullah, da kuma al'imamu Ibn Sayyidin Nas al-Ya'muri a cikin littafin shi ainihin wato abin nan da yake tarihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam al-athar. A takaicin abin da nake so nuna mana, tarihin Annabi ya fara da kasuwanci. A lokacin da gwagwarmayar da'awa ta gwagwarmaya, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ɗibi dukiya shi ma ya ba wani ya nemi shi kasuwanci. Tarihin Abubakar ba zai taɓa yiwuwa ba sai ka bincika Abubakar ɗan kasuwa ne. Tarihin Sayyidina Umar ba zai taɓa yiwuwa ba sai ka gano cewa Umar ɗan kasuwa ne. Sayyidina Usman ɗan kasuwa ne. Abdurrahman ɗan Auf ɗan kasuwa ne. Sayyidina Ali da yake shi ustazu ne, ba ya riga ya haɓaka ba ne a cikin girma, ba shekaru ne da shi ba ma a lokacin. Shi kuma zuwa yake yana yo ice yana siyarwa, zuwa yake yana yo shuci yana siyarwa. Kowane sahabi sai kaji. Don haka suka iya riƙe wannan sunna.
Menene ya kaskantar da da'awoyi a yanzu? Shine rashin aikin yin masu yin da'awar. Saboda haka kowa sai ya zo sai ya hijacking ɗinsu. Ga alƙiblar da suka fara, bayan kwana 2 sai ka ji sun canza. Saboda dai dole a rayu, dole a ci, dole a sha, dole bukatu za su taso. To saboda haka kenan yanzu idan da za a tambaye ka, shi wannan karatun da ake na yau karatu ne akan kasuwanci, me ya kawo shi cikin aƙida? Abin da ya kawo wannan cikin aƙida ko shine abin da ya kawo matsalar limanci da matsala ta ainihin shafa akan huffi a cikin littafan aƙida. Limanci harka ce ta me? Harka ce ta fiƙihu. Shafa akan huffi harka ce ta me? Ta fiƙihu. Me ya kawo ta cikin aƙida? Dan an samu 'yan bid'a sun ainihin shiga ciki, sun sassauya al'amura. 'Yan bid'a su ne suke inkarin in ɗan bid'a ya waye gari ya zama shine limamin musulmi a bi shi sallah. 'Yan bid'a su ne khawarij kenan. 'Yan bid'a daga cikin rawafid, 'yan shi'a, su ne suke ainihin kyamar shafa akan hufi. Don haka in malamai suka zo a cikin littafan aƙida sai ka ji sun ce wa nara salata khalfa kulli barrin wa fajirin min ahlil qibla. In dai wane musulmi ne, to dan ya kasance mutumin banza ko yana da wani hali na rashin dacewa, ba kafirta yi ba, ya waye gari ya zama shine limamin musulmi, to muna ganin yin sallah a bayan shi daidai ne. To khawarijawa sai su ce ba za su yi sallah a bayan shi ba. To kaji da su ake wannan raddin. Yan shi'a sai su ce ba za a yi shafa akan hufi ba. Malaman Ahlus sunna sai suka ɗauko waɗannan matsaloli na fiƙihu sai suka kawo su wajen aƙida don raddi ne ga 'yan bid'a. Kaji abin da ya shigo da mas'alar kasbu wa tijarat wa sana'at a cikin aƙida shine saboda an samu 'yan bid'a daga cikin mutasawwifa da ashabu turuq suna inkarin wannan abu, kuma duk wanda ya rayu a ƙasar nan tamu ya san wannan abu. An fahimta jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To gashi nan a ƙasa malam ya ce wa fi hadha raddun ala ba'd ahli tasawuf. Wannan faraddi ne ga wasu daga cikin masu bin sufanci, allazina ja'alu haqiqatat tawakkul adama liktisabi wa tarka littijar, waɗanda suka sanya haƙiƙanin dogaro ga Allah wai su a wurinsu to shine rashin biɗa, rashin nema da kuma barin kasuwanci. Wato wai ko bari ku ji, wato 'yan ɗariƙa mugaye ne, mugayen mutane ne a cikin haƙƙin Allah. Wato ko abin duk da ake tunanin alheri sai ka rasa ya aka yi kwakwalwarsu su sai ta gano sharri. Wato abin da suke cewa wai in ka tafi kana nema to kana tuhumar Allah ne bai san kana buƙata ba. Don haka cikakken tawakkali to dunkule gefe guda, to Allah zai kawo maka, to shine kake da tsantsar tawakkali. Ka ji mugaye, ka dube yadda kwakwalwarsu ta hango sharri ba ta hango alheri ba. Haka waɗannan masu bin ɗariƙu sai suka ce yana daga cikin tuhumarka ga Allah addu'a. 'Yan ɗariƙar rufa'iya suka ce addu'a haramun ne. Suka ce saboda in kana roƙon Allah kenan kana cewa Allah bai san halin da kake ciki ba sai ka faɗa. Amsa mafi sauƙi da malaman salaf suka ba su shine addu'a ai ibada ce. Shikenan. Kana da buƙata baka da buƙata sai ka yi addu'a dole, saboda kawai ibada ce, addu'a'u wal ibada. Amsa ce kenan mafi sauƙi, hadisi ne sahihi cikin Musnad da Tirmidhi. Addu'ar ibada ce, shikenan. Don haka ko kana da buƙata ko ba da buƙata sai ka yi. To su sai suka ɗauki addu'a neman biyan buƙata ce. Don haka sai suka ce to kana neman biyan buƙata a wurin wa? A wurin Allah. To kake gaya mishi eh, wato kana tuhumar Allah bai san abin da kake ciki ba. To me hujjarsu akan haka? Hadisi ne suka ɗauko daga cikin Old Testament Bible. Wai suka ce Annabi Ibrahim lokacin da aka ɗauke shi aka wurga shi akan majaujawa ya faɗa cikin wuta, to da za a jefa shi sai mala'ika Jibril sai zo ya ce hallaka min haja, kana da buƙata in taimake ka? Sai ce in dai wurinka ne bani da buƙata. Sai ce to wurin Allah fa? Wai Sai Annabi Ibrahim wai sai ya ce hasbi min su'ali ilmuhu bi hali. Ai ilmun lahi bi hali hasbi min su'ali. Sanin da Allah ya yi wa halin da nake ciki to ya wadatar mun, ba sai na roƙe shi ba. Kenan yanzu abin da ake cewa Annabi Ibrahim ya ƙi roƙon Allah a wannan lokacin saboda ya yarda Allah ya san halin shi. Abin da zaka ce, me yasa Annabi Ibrahim ya roƙi Allah cikin suratu Ibrahim? A cikin suratul Baqara me yasa ya roƙi Allah? Ka je duk inda Allah ya tarihin Annabi Ibrahim sai kaga akwai addu'a. Na ba ku assignment, je ka samu alaramomin, kai ba alarama ba ne. Duk inda Annabi Ibrahim ya yi maganganu a cikin Alkur'ani sai kaga akwai addu'a a ciki. Wala tukhzini yawma yub'athun. Rabbana inni askantu min dhurriyyati wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna. To duk waɗannan ayoyin da Annabi Ibrahim ya addu'a, da yake yan ɗariƙa mugaye ne, sai suka aje, sai suka koma cikin Bible, sai suka ɗauko hadisi, sai suka ce ya ishe su. Waɗannan mutanen ina gaya muku Allah me yawa kai baka taɓa ganin ɗan ɗariƙa ba. An nuna maka wani galabaitaccen tsoho ne yana yawo da carbi, sun ba shi assignment suna ta wahalar da sai ka ce ɗan ɗariƙa. Ba ɗan ɗariƙa ba ne, baka san ɗan ɗariƙa ba. Yan ɗariƙa yan kaɗan ne, suna da muguwar aƙida. Kun ga wannan ƙasar ɗin shine nake muku magana. Zuwa mako mai zuwa ina so a haɗa su ne da kasusuwan wani ɗan bid'an daga ƙasar Sham, sai a fitar da su akan MP3 kowa ya same su. To yanzu ne za ka fara jin labarin 'yan ɗariƙa, amma a da kana jin jita-jita ne a bakin malaman izala. Amma na tabbatar muku wasu malaman izala su kansu har suka mutu ba su taɓa ganin 'yan ɗariƙa ba. Shi ma ya ji wai ne. Amma wallahi in ka ji 'yan ɗariƙa ko, to yanzu ne ka ji mummunan ɗan bid'a. Amma dan ya zauna yana salatul fatifa, dan ya zauna yana abubuwan da yake yi, wato muna maganar waye ɗan ɗariƙa mai aƙidar ɗariƙa, ba wanda yau ɗariƙa feda ba. Ko kun fahimta jama'a? Ka san a mota akwai fasinjoji, akwai masu ɗani. To kaga masu ɗani ba rijistar abin nan ba ne, don haka ko an yi haɗari ba a yi da su, don ta zo wuce ne suka ɗana, in suka ga za ta wuce angon sai su sauka. Galibin waɗannan mutane da ake cewa 'yan ɗariƙa ne ake kallon su ko kuma sun zauna a masallaci suna rangaji, idan da ɗan ɗariƙa na gaske zai zo, wallahi watsewa za su. Kaga wannan zindiƙin nan na cikin ƙasar da kuka ji yana cewa duk ɗan ɗariƙa sai sun shigar da shi aljanna, komai tsiyar shi ko baya so sai sun ɗaure shi sun kai shi aljanna. To ka ji ɗaya. To guda nawa ka sani irin waɗannan? To waɗannan su ne 'yan ɗariƙa. Amma waɗannan tsoho ya zauna na Allah wannan ka ji tausayin shi ka bashi sadaka. Miskinun jahilun. Eh, jahili ne a wurin malaman tauhidi. In ka je Dan Fodiyo sai ya saka su cikin musulmi ne jahilai, wato shi asali addinin ne bai sani ba. Don haka duk abin da aka kudunduno, amma kaga wannan da kake ina jin Atiku sunan shi Dan Ma'azu. To kaga Dan Ma'azu ɗin nan to ɗan ɗariƙa ne.
Wallahi malam, wanda muke ganin ɗan ɗariƙa ne, da ya kasa ɗin Ɗan Ma'azu sai ya ce ai wannan mahaukaci ne, ba ɗan ɗariƙa.
To kaga shi kuna kallon shi typical ɗan ɗariƙa ne. To amma da ya ji Dan Ma'azu shi kai sai gane to ga ɗan ɗariƙa ba. Ka gani? To sabo amma matsalar ko da ta faru, haƙiƙanin su kansu malaman izala sanda suka tayan ma 'yan ɗariƙa hujumi ko a littattafan suka karanta, da suka karanta sai suka ɗabbaka aƙidojin akan waɗannan mutanen. Amma asalin masu aƙidojin wallahi tallahi in ka tafi filin Arafa ka tara musulmi da wahala ka fitar da mutum 50 masu aƙidar ɗariƙa, wallahi jama'a. Yanzu wannan Abdulrahim al-Bura'i yana nan akan Facebook, yana nan akan Facebook. Ka tafi in kana da registration da Facebook za ku rinka interaction da shi. Za ka ce abin da mu salafiya muke faɗi akan Bura'i sharri ne ko zai ce a'a, ai ba su faɗi duka ba ma. To in ya shabko maka wata, wallahi in ka tashi fitsari baka dawowa. Wannan kasan ne wani ɗan uwan salafi a Sudan ya mishi raddi. Kaɗan ne to daga ciki. Shi Bura'i baya ɓoyewa, don haka baka da matsala. Ka tafi Facebook ka sa Abdulrahim Bura'i, B A R A, sai ka sa apostrophe, sai ka sa I, Bura'i, Abdulrahim Al-Bura'i. Da ka sa za ga cewa if you have a registration akan menene Facebook, shikenan sai ka login, sai ku fara interaction, komai za ka ji. Don haka lokacin da waɗannan kasusuwan suka fito, ana mamaki, 'yan ɗariƙu suna cewa wannan sharri ne, wannan kaza, sai Bura'i ya fito ya ce a duk abin da aka faɗi ya faɗin nan da ke cikin kasaɗi, ya ce daidai ne, ya ce kuma kaɗan ne, shi an rage mai ma. Don a wannan zamanin dai a nan Afirka to babu irin wannan. Ya ci uban ɗan Ma'azu. Ɗan Ma'azu ma ya ji wannan na jin zai ce ya tuba. Ko kun fahimta jama'a? Ga su kasusuwan guda biyu daga Sudan na sa aka da su. Yanzu haka na sa a kawo min wasu sababbin dawawin da ya yi da wasu sababbin littattafai da ya rubuta. Shi ba abin da ya sha, duk wani abu da ka sani na shirka ko to shine asalin addinin Bura'i. Sannan duk wata ɗariƙa shi kaf to shi ya yi rijista da ita, amma kuma shirkiyar da ke cikin kawai shi yake ɗibowa. To ina fatan in Allah ya so za mu juye wannan da shi da wancan. Shi ma wancan ya yi raddi ne ga ainihin wani sufin a ƙasar Suriya. Shi wannan sufin za gan shi ma a cikin tashar Ikra Alfada'iyya. Duk za mu kawo su in Allah so zuwa mako mai zuwa. Za mu yi ƙoƙarin a cikin wannan karatun mu zo sai mu gabatar da sidinan, sannan sai in sanya muku muƙaddimar waɗannan kasusuwan kaji insha Allah. Wallahi al'azimi abin ya wuce yadda mutane suke tunani.
Malam, ba za a iya summary ɗinsu da Hausa ba saboda mutane wasu su fahimta?
A'a, ai summary kenan, kowa ya je ji Larabci. Ai bala'in da ke cikin waɗannan tunda ba bai zo ƙasar mu ba, me ma mu dai da muke ustazai mu je mu ji. Kai ma ka tsaya nan, ka san shekarar shi nawa a wuri na? Ai Allah ya kiyaye. Ai in ku nemo mana na ɗan Mu'azin nan zuwa mako mai zuwa wanda ya fita, in ya so sai a haɗa da shi, sai ku sa sai a ji. To in ya so shi ya wakilci na Hausa. Allah ya kiyaye. To malam dai sai yake cewa unzur at-ta'arruf li madhhab ahli tasawuf lil Kalabazi, Jami' al-usul lin Naqshbandi. Kun ga waɗannan littafan yan ɗariƙu ne. To sa'an nan sai al-Ghunya lil Jilani ta Sidi Abdulqadir Jilani. Ita ko wannan ta babban malami ne bawan Allah wanda suka yi ta mishi sharri, shi na danganta abubuwa gare shi. Sa'an nan sai al-Muntaqan Nafis min Talbis Iblis. Wannan ainihin wato littafin Talbis Iblis ne, Ali Hassan yayi tahzibin shi, muna nan da shi a makarantar nan. Ibn al-Jawzi, tahzib Ali Hassan Abdulhamid, ina fata an gane. Sannan sai ce unzur kitab al-hath ala tijara wa sina'a wal amal wal inkari ala man yadda'i tawakkal fi tarki al-amal li Abi Bakr al-Khallal. Wannan littafin ma muna nan da shi. Wa kitab al-iktisab fi rizqi al-mustatab. To kun ga waɗannan littafan biyu duk muna nan da su, suna daga cikin littafan malaman farko da aka fara raddi ga waɗannan shaidanun da suka bayyana. Kaga dai wannan alhassu ala tijara, kwadaitarwa game da kasuwanci, was sina'a da sina'a, wal amal da aikin yi, wal inkar alaman yadda tawakkal da tawakkul, da kuma musu da fada da yin tsawa ga wanda yake da'awar wai dogaro ga Allah fi tarkil amal, wajen barin aiki. Ka bar aiki ka ce ka dogara ga Allah. A fakaice kuma ko a fakaice kun san me? Sai su koma suna barna. Bari ba ku labarin wani shaidanin sufi ko mutasawwifi daga nan Kano, Bahaushe ne. Kun san jihar Plateau tana cike da Fulani, ban san ko kun san haka ba. Kamar yadda jihar Kaduna tana cike da Fulani ta ɓangaren kudancin Kaduna ɗin nan. Wannan abin ya faru ne a gari kuma a ƙauyen su Malam Tukur Almanar na Kaduna. Da haka in ka ji ƙasar ɗin, je ka same shi. Zallan su Fulani ne. To galibi za ga Bahaushe ya rena hankalin Bafulatani. Shi wannan Bakano ne. Duk shekara sai zuba ainihin kayan shi a jaka, ashe da garin kwaki da sukari da ruwan shi da sauransu, sai samu sai saka a cikin babbar jaka. Idan ya zo ya samu ainihin Fulanin nan a rigarsu, ya nemi musu rubutu suna sha, ya nemi musu 'yan ƙarirai irin na shehinnan ɗariƙa, duk suna yarda da shi. Saboda me? Saboda suna ganin shi waliyi ne.
To baya cin abinci. To kaji inda babbar karamar take. So dubu in za su kai mishi abinci sai dai a zo a ɗauke, baya cin abinci. To amma yana da lokaci da yake fita, wai ya fita bayan gari. To in ya zo sai ya ɗauke wannan butar ruwa, jarka 'yar gora, da garin kwakin shi da sukari da gyada da 'yan robar shi da cokali wadda yake shan gari, sai ɗauke sai tafi can daji, sai je ya samu bishiya sai rataye. To idan ya fita kamar ya fita kashi ko fitsari ɗin nan, sai je ya sha garin kwakin shi sai dawo. Na hakan Fulani sun kawo mai abinci baya ci. Karama tana ƙara ƙaruwa, karama tana ƙara ƙaruwa. Ba su taɓa gani ya ci abinci ba. Duk kuma wannan karama ce. Ya tashi tafiya su haɗa mishi kaji, zabi, duka dai a yi mishi tsaraba. Wali ya zo ya zauna ya musu rubutu ya kaza kaza. Ran nan yaransu sun je kiwo, kiwo sai kai su can inda suke wannan shehi yake rataye garin kwakin shi da sukari. Yara suka gani sai suka ɗauka, sai suka zo suka kawo baffa, gashi mun ga wata jaka. To Bafulatani yana zaune a daji, ka san wayan tsiya yake da shi, wato kallon kallo ake tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Shi yana ganin shi dolo, shi kuma yana ganin shi wawa, haka ake. Bafulatani ne yana buɗe jakar garin kwakin nan, ya buɗe ya ga ruwa ya ga sukari, sai kwakwalo shi sai ta sauri sai ta ridin. Sai ya ce wa yara ku kawo amma ku yi shiru. Sai je sai ya ɓoye. Shehi ya tafi ya ci garin kwaki bai gani ba, ya dawo ya ce a kawo abinci kuma karama ta karye. Ya zo zai yi wata 3 ne. To kwana 2 shikenan sai kintsa ya ce a zai koma gida, akwai wata matsala mai gaggawa ta taso. Shine sai wannan dattijo ya ce a, ya ce to kar ka mai da mu wawaye, wato mun gane garin kwakinka ne da kake ci aka sace, ba shine wannan ba? To shikenan fa daga nan karama ta. Labari ne mai tsawo je kansa Malam Tukur Almanar. Waɗannan irin abubuwan ko wallahi musamman wanda ya san 'yan ɗariƙa na Kano da 'yan ɗariƙa na Maiduguri, wallahi tallahi baya musun waɗannan abubuwan. Amma 'yan ɗariƙuwa nan Zaria duk 'yan hayaniya ne, 'yan ruɗu ne. 'Yan ɗariƙa a Sokoto duk 'yan hayaniya ne, 'yan ruɗu ne. Amma 'yan ɗariƙa masu damfarar tsiya, to wallahi babu irin na Kano da na Maiduguri. Ina fatan kun gane. To kuma duk wannan damfarar tsakanin su samu dukiya ne ta mutane. Allah maraukakin sarki ya kiyaye. Wannan littafi al-Imamu Abubakar al-Khallal shi ya rubuta shi, almajirin Imamu Ahmad ibn Hanbali ne. Haka nan Malam Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani almajirin Ahmad ibn Hanbal ne, shi ma ya rubuta al-Iktisab fi Rizq al-Mustatab, bida game da arziki mai tsarki na halal kenan. To sai mu koma sama jama'a, karatu ya karatu. Malam ya ce wa anna mimma na ataqiduhu, kuma har yana daga cikin abubuwan da muka kudurce, anna Allah la ya'muru bi akli halali thumma yu'dimuhu. Allah ba zai yi umarni da cin halal ba sannan kuma thumma yu'dimuhumul wusula ilaihi min jami'il jihad, sannan ya hana bayi kaiwa ga halal ta dukkanin jihohi. Kun san an gaji wata magana ko? Saboda galibi 'yan ɗariƙan ne suka yi ta yaɗa ta cewa a wannan zamanin babu halal, kowa ya kai sai ka ci haram. Ƙarya suke zindiƙai, saboda su ita suke ci. Amma musulmi halal ga ta nan birjik. Saboda wannan sharrin nasu, ga karanta littafin Talbis Iblis ko, za ka ga Ibn al-Jauzi ya ce sai suka ƙirƙiro shan ruwan kwata da kwaɓa toka a ci. Me yasa? Wai saboda arziki da ke yawo a cikin gari ya gurɓace. To wai shine sai su dubi yanzu wacce dukiya ce ba ta kowa ba, kuma kowa ma baya son ta. To kaga toka an kai ta bola. To duk wanda ya ɗibi toka ya kai ta bola, kaga ba da buƙatar ta, to ba ta kowa ba ce. To sai kaga sun je suna kwaɓa ta suna shanta. Sannan ruwan kwata kyamashi ma mutane suke, sai su ɗiba suna sha. Sannan tuwo, a nan ne zaka ji har suna kawo wannan karama. Tuwo ne an je an aje a juji, kare ya zo yana ci.
Wai sai wani shehi shi ma ya zo yana cin abin shi, sai kare ya ɗaga kai ya haushi, sai shehi ya ce a'a, ai ka ci gaban ka in ci gabana. Wato wai duk wannan neman halal ne, tun da ba halal a duniyan nan to sai a bola, sai a kwata. Duk wannan ɗariƙa ce. Ku je ku karanta littafin Ibn al-Jawzi. Na daga cikin abin da ya rage kaifin waɗannan bala'o'in jama'a sun taso babu shakka 1960s, 50s, 60s suka yi ƙarfi a Afirka. Wallahi tallahi jama'a, tasowar Izala. Da haka duk sharrin masharranci, Izala ta taimaka wajen rage kaifin 'yan bid'a da mushrikai. Wannan kuma ba a Najeriya kaɗai ba, a ƙasashen Afirka. Kuma wannan credit ɗin duk hassada wallahi dole zai tafi ga Izala ne. Ina fatan mun gane. Amma babu shakka wannan sharrorin jama'a irin yadda suka taso a Afirka, Allah ya kyauta. Ba dan aka samu waɗannan matasan Izala suka taso ba, na'am na kira su matasa ne. Na lokacin Rabi'u Daura bai wuce shekara 25 ba. Bawa Mai Shinkafa bai wuce 22 ba. Yusuf Sambo bai wuce shekara 19 ba. Innahum fityatun amanu bi rabbihim zidnahum huda. Ba dan suka tashi ba lokacin suka yi wannan hujumi akan yan bid'an nan, bi ghaddin nazar na duk yadda zaka ce an yi abin ba ilimi, a'a da ilimi. An yi abin da wauta, a'a a lokacin wallahi tallahi wannan hujumin wallahi shine daidai da su, saboda kai baka san bala'in da aka kai a lokacin ba ne. Mutanen da sun halatta, an halatta musu farjin matan aure, su sun halatta wa kansu, sannan shi mai matar ya halatta, shi ubanta da ya ɗaura aure, kowa ita kanta ta halatta, tana ganin karama ce. Wannan ɗaya ke cikin 100. Inna hala idal kubar. A kowane fage sai da suka yi dameji. To ba dan Izala ta tashi ba, kuma wallahi a lokacin ko technical wa'azi ba shine zai yi ba, sai an tara kwana an sa lasifika sun balle an mayar. Wallahi kuwa idan da ba a yi wannan bala'in haka ba ko sun shirya ne, saboda abincinsu ne. Ba ganin aljani za a kore shi jikin mai ruƙuya ana jayayya da shi, in ya tafi ina zai je ya ci. Saboda haka su ma da gaske suke. Kai ka je ka saurari wannan Sidi menene Sidi Ali Sokoto a cikin wannan ƙasar ɗin yadda ya faɗi. Kaulaha da ya zo babban kafir ya duba irin Aguiyi Ironsi mai kada, ya ce ya gafarta mishi, kuma zai yi mulki hannan da shekara 100. Ya bar ƙasar kenan da watanni aka kifar da Ironsi, aka yi juyin mulki. Ka Kaulaha ya ƙarya kenan. To haka fa suke yi. Da ya zo wucewa nan Zaria a jirgin sama fa, wai sai ce ya yafe, ya gafarta mutanen Zaria kaf saboda albarkacin Malam Yahuza, Malam Yahuza mai Fathul Jawad. Kai baka san yan dariƙa ba, don an haife ka ne Izala ta zo. Wallahi ko jama'a, wallahi masu hankali ma ba sa iya bin su a lokacin, ba masu ilimi ba. Shi yasa kaf a tarihin Najeriya ba a samu malami ƙwaya ɗaya na Ƙur'ani ko na zaure ya bi su ba, ba su bi su ba. Ana samun wato wawaye ne waɗanda dama akwai rabin hankali ne a jikinsu, saboda abin ya wuce tunanin ɗan adam, ya wuce tunanin musulmi. Don haka gaskiya saboda Allah jama'a, idan mutum yana wa'azi sai ya rinka lura, na'am wanda ke da aƙida kaza kafiri ne, kaza ɗan bid'a, amma da wa ike bi ainihi. Ba ma cewa ba su, akwai su, amma na son ku gane ba su ne waɗannan ammatul amma waɗanda suka cika garuruka ba. Shi yasa ne mana karatun wancan littafi na ɗan Fodiyo, menene yake da suna? Tamyizul Muslimina minal Kafirina. Dan Fodiyo ya rubuta shi ne saboda ya warware irin wannan ruɗanin, saboda wasu ba kafirai ba ne, ba su kafirta ba, wasu jahilai ne, amma an ba su kafircin a hannu. To ba za ka kafirta su ba. Akwai bayanai da malamai suka yi, duk Dan Fodiyo ya tattara ya kawo. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To malam sai yake cewa wa anna mimma na'taqiduhu anna Allah la ya'muru bi akli al-halal thumma yu'dimuhum al-wusula ilayhi min jami'il jihad. Abin daga cikin abubuwan da muke kudurcewa, Allah Maɗaukakin sarki ba zai umarci bayi da cin halal ba, sannan kuma Ya hana musu hanyar kaiwa ga halal ɗin ta dukkanin ɓangarorin rayuwa. A ce in ka fita kasuwanci haram ne, sana'a haram ne, yin kuli-kuli akwai haram, komai sai su ce akwai haram a ciki, komai sai su ce haram. To ba zai yi Allah ya bayan shi haka ba. Li'anna ma talabahum bihi mawjudun ila yawmil qiyama, saboda abin da Allah ya nemi bayi da su ci shine halal ko? To akwai shi har zuwa kiyama ta tashi. Wal mu'taqid, wanda duk ya kudurci annal arda takhlu min al halal, cewa ƙasa za ta wayi gari babu halal a cikinta, wannasu yataqallabuna fil haram, mutane kawai suna faɗi tashi ne a cikin haram, fa huwa mubtadi'ud dallun, to dan bid'a ne shi kuma batacce ne. Illa annahu yaqillu fi mawdi'in, sai dai gaskiya ne ana samun halal ta yi karanci a wani wuri saboda kafirai da fasikai da zindiƙai sun yawa. Wa yaksiru fi mawdi'in, kuma ana samun halal sai a same ta da yawa a wani wuri saboda muminai da salihai da masu ilimi suna da yawa. La annahu mafqudun min al-ardi, ba wai a ce kaf duniya an rasa halal ba, ƙarya ne, ba za a taɓa samun haka ba. Jama'a kun ji karatun musulmi. To amma ina so ku gane cewa akasin wannan karatun shine mafi yawancin mutane suke akai a yanzu. Shehu Dahiru Bauchi da kanshi yana tafsiri, na ji shi yana faɗin irin wannan magana, yana cewa, ya ce hatta mu malamai waɗanda muke cin sadaka, ka gani, wato su sadaka suke ci, ya ce ƙarya muke mu ce ba za mu ci haram ba. Ya ce saboda duk inda kake yau haram ta riga ta kewaye. To duk irin wannan aƙida ce, a ƙarya ne. Kamar yadda kuka ji a karatu ɗin nan shine daidai. Akwai halal a duniya saboda Allah ya halalta halal, to kuma akwai haram, amma da gwargwadon nau'in mutanen to haram takan yi karanci ko kuma ainihin ta zama tana da yawa a wuri. Malam ya ce wa mimma na atakiduhu, har yau na daga cikin abin da muka kudurce. To ga wata mas'ala wadda ita ma ana jayayya, galibin 'yan ɗariƙa da masu zafin addini su suke sakawa a kai. Wato wane muna zargin duke shi ta haram ce, ku ji fa, muna zargi ba mu tabbatar ba, kawai shi kenan daga haka sai mu ce mun daina cin abincin shi. A ƙasar nan haka ta faru a 1980, a lokacin da zafin kan addini ya shiga cikin matasa jama'a. Aka samu wani matashi wanda alhamdulillah yanzu Allah ya shirya da shi, ya yi karatun addini, PhD holder ne ma daga Jami'ar Islamiyya, Kulletul Hadisi Sharif. Uban shi ko marikin shi babban alkali ne a garin Kano. To tunda ya ɗauka cewa aikin gwamnati haramun ne, musamman alƙalanci, tunda wai ba da shari'ar musulunci ake yi ba, to ya mafi komai haramci. Da haka sai kafirta uban, ya kuma daina cin abincin gidansu. Sakamakon haka sai ya koma yana rayuwa cikin kunci. Sai shi uban da ya ga kunci ya yi wa ɗan yawa, sai zaunar da shi ya ce da shi, ina da wata gona wadda na gada, to ko ita halal ce? To kaga tun da yanzu sama ta juye ta zama ƙasa, yanzu alkali ne fa malami yake tambaya wani ɗan tsigigin wanda bai kai kafa ɗan tsako ba a cikin karatu. To amma tun da ya naɗa kan shi ma, to ko wannan gona da na gada halal ce? Sai shi wannan ɗa ya ce eh, to zan siyar da wannan gona, idan na siyar da ita sai a samu a maka wani abu wanda za ka rinka cin abinci. Ka duba fa lallashin shi yake. Ya ce to ya yadda. Aka je aka siyar, sai aka yi shawara a sai tasi. Wallahi ba ni manta ko kalan tasin, ba ni mantawa. Tasi aka siya a Kano haka, lada, irin lada da ka sani, motar da lada da ake cewa ladan boko. Aka sai lada, aka yi mata fenti, aka samu direba. Hatta direban ba ni manta yadda yake. Ran nan kawai katsam sai ya tambayi direban, kai eh, kana ɗaukar mata a motar ka? Sai ya ce eh, ha, shikenan shikenan. Ya ce ya daina cin abincin ma da ake kawo, yana ɗaukar fasinjoji mata, to nan ma haram ne. Wannan menene? Burbushi ne na khawarijanci, khawarijanci ne. To shine wannan karatun da za mu yi yau. Wa mimma na ataqiduhu, na daga abin da muka kudurce, anna idza ra'ayna man zahiruhu jamilun, wanda duk muka ga zahirin shi kyakkyawa ne. Wato me muka yana yi? Yana kasa kaya yana sayarwa, yana sai da yadi, yana sai da ice, Yana da shago, a yana aikin gwamnati, a muga gashi nan, muka ga zahiri mai muka gani jamil, muka ga kyau, muka ga alheri. To la nattahimuhu fi maksabihi wa malihi wa ta'amihi. To mu a aqidan mu ba ma tuhuma shi game da hanyar neman shi, game da dukiyar shi, haka kuma game da abincin shi. Wannan dokar, jama'a, ta haɗa kafiri da musulmi. Ko kafiri ne, in dai abin da ka gani ne a zahiri ne, in ya baka karɓi ka ci, babu tuhuma. Amma kafiri ne yana sai da alade, kafiri ne yana sai da giya, to wannan zahiri ne. Amma kafiri ne yana da shago, yana tireda, sai dafo abinci sai kawo maka, baka da dalilin da zaka tuhumce shi balle ka haramta. Don haka matakin farko tuhuma, to an hana ka balle ka haramta. Don galibi yanzu mutane daga tuhuma sai su haramta. To malam yake cewa mu ba ma tuhumar shi. An fahimta? Fi maksabihi wa malihi wa ta'amihi, game da biɗar shi da dukiyar shi da abincin shi. Ja'izun an yi ukala ta'amuhu, halal ne kuma a ci abincin shi. Wal mu'amalatu fi tijaratihi, sannan halal ne a yi hudda da shi game da kasuwancin shi. Ka zo ya baka kaya ka siya ko ka siyar mai, ko ya baka ka je kai kasuwanci ka siyar ka dawo. Ka dubi yadda annabi da Khadija. Ina son ku gane, ko a jahiliya fa shi annabi bai rayu rayuwar jahiliya ba. Ka kiyaye wannan. Abin da annabi a jahiliyan nan ko to halal ne. In ba haka ba, auren da aka ɗaura na annabi da Khadija sallallahu alaihi wa sallama, Allah madaukakin sarki bai nullifying auren ba, bai bata, bai lalata auren ba, bai fassaka auren ba, ya ce auren yayi. Kasuwancin da Khadija take da abincin da take bashi, Allah madaukakin sarki bai dawo ya ce dukiyar Khadija ta nema ne a jahiliya lokacin bayani bai sauka ba, don haka ta je ta yi sadaka da dukiyar. So ku kiyaye, kafiri ya shigo musulunci da matar shi, inda za mu ce aure bai ban mu gane kanwar shi ce uwa ɗaya uba ɗaya, in mu gane cewa matar uban shi ce. Amma matar shi ce, e, wani irin aure aka yi? Irin auren su, e, iyayenta ne suka bashi, ba sato ta yi ba, e, shikenan ta halatta. Kafiri ne ya musulunta da dukiyar shi, dukiyar shi halal ce. In ba haka ba, su Abubakar suna da dukiya ne tun daga jahiliya, su Uthman suna da dukiya ne tun daga jahiliya, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai tuhumce su ba. To haka a yanzu ba wai kawai daga an ce dan siyasa ne sai ka ce wai dukiyar shi haram ce ba. Baka da hujja akan haka. Ma'ana duk dukiyar siyasa haramun ce? Idan aka zauna, shi yasa kullum muke ƙoƙarin a gane abubuwan nan da 'yan boko suka ƙi su fassara mana. Kun ga 'yan boko su za su fassara mana me yake nufi da constitution. Constitution shi yake establishing komai. To me constitution? Shine yarjejeniya. Muka zauna muka yarjejeniya a bisa cewa muna son mu samu dogarai. To waɗannan dogarai, su ake kira 'yan sanda da harshen zamani. To yanzu kenan 'yan sandan Najeriya, constitution na Najeriya shi ya establishing ɗinsu. Muka yarjejeniya dole ne za a samu mayaka da mahara, su ne sojoji da nau'ukansu. To yanzu shi ya establishing nasu kenan. To shi kenan sai ka shiga aikin da a ƙarƙashin wannan yarjejeniya aka ɗauke ka, sai aka biya ka albashin aikin da kai. Mai haramun? Babu. To da farko tukuna ku fahimta, manyan malamai irin yadda suke aikinsu a ƙasan nan galibi an zalunci wannan kaifiyar ne. Misali Bin Baz yanzu, Bin Baz ba likita ba ne, Bin Baz bai karanta pharmacy ba, Bin Baz malami ne na addinin musulunci. Sai aka yi mishi tambaya, ala gafarta malam, ina hukuncin cin Blue Band? To Bin Baz yanzu ba wai zai ce ainihin cin Blue Band halal ko cin Blue Band haram, don bai san me Blue Band ba, bai san da me ake ba. Sai ce me Blue Band din? Sai a ce to a kira ahalu zikiri in kuntum la ta'lamuna, haka Allah ya ce. Ce ko me Blue Band? Sai su ce a Blue Band wani mai ne mai kamar kitse, mai kamar kakidi. To ina ake samu? Sai su da kaza ake, da kaza ake, da kaza ake. Kaza da kuka faɗi me shi? Kaza ne. To kaza ne. Sai Bin Baz sai ya ce halal ne ko kuma ya ce haramun ne. To misali yanzu me ya hana ba za a yi wannan game da irin waɗannan abubuwan da muke ji ba? Me ake nufi da constitution? Me ake nufi da civil law?
Sai a kira masana sai su faɗi. To daga nan sai malamai sai ku faɗi cewa to ga hukunci a ƙarƙashin kaza. Ɗaya kenan. A ƙarƙashin wannan, babu wata aba gwamnati sai yarjejeniyar mutane. Hausawa ku zo, Yarabawa ku zo, Inyamurai ku zo. To ku Hausawa, kuna wakiltar duk wasu ƙabilu da ke ƙarƙashin ku. Da haka a ƙarƙashin Sardauna akwai Ibira, akwai Nufawa, akwai Fulani, akwai Kaje, akwai Katab. To yanzu aka ce Sardauna shi ne kawai Bahaushe, amma ita tafiyar tashi fa tana wakiltar wannan gungun ƙabilu ne. To sai aka zo aka haɗu, Yarabawa haka, Inyamurai haka, sai aka zo aka haɗu. Sai aka ce an yadda a haɗa wata ƙasa wadda za a kiraye ta kaza. To amma saboda bambancin ƙabilu, to a rubuta wata yarjejeniya. To ya za a yi shugabancin ƙasar? Sai suka ce minna amirun wa minkum amirun. Ku za ku fitar da premier, mu ma za mu fitar da premier. To sannan a tsakankani kuma sai a yi zaɓe wanda za a fitar da prime minister. Kun yadda, mun yadda. Da haka fa aka fara ƙasar. To me a matsayinka yanzu ka ce baka yadda da wata ƙasa Najeriya ba? In baka yadda ba, waɗanda suka haife ka suka gabace ka su suka zauna suka yarjejeniya. Wato mutanenmu ba a karantar da su addinin Musulunci ba. Idan babanka ya rubuta wata yarjejeniya wadda ya yadda a kanta, haramun ne ka saba ta. Idan shugabanka ya rubuta wata yarjejeniya, haramun ne ka saba ta, sai in ta saba littafin Allah. Don haka kuka ji a karatun fiƙin sira cikin watan azumi na rinka faɗin wannan abin. Yanzu idan wani musulmi a Najeriya ya ce bai yadda a ci gaba da zama tare ba, ko ba bindiga zai ɗauka ba, sai a sake koma a sake zama a tebur, wakilansu su zo, namu wakilan su zo, sai a zauna. To amma fa shi wannan musulmin tukuna sai waɗanda ke shugabancin wannan yankin yanzu kuma sun yadda. To matakin farko ya ce shi bai yadda da su ba, shi ya naɗa kanshi ko ya naɗa wani shine nashi shugaban. Don su ma waɗancan suka ce su ma sun naɗa kansu, waɗancan kenan yanzu abin ya barkace kenan. Wannan shine fauda. To ko musulunci bai yadda da ita ba. Musulunci bai yadda da fauda ba, ita ce hayaniya da ruɗani. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Duk na kawo mana wannan ne akan maganan me ake nufi da gwamnati, me ake nufi da aikin gwamnati. Da haka baka cewa aikin gwamnati haramun ne, baka cewa aikin ɗan sanda haramun ne, baka cewa aikin soja haramun ne, baka cewa aikin SS haramun ne, baka cewa aikin mai shara haramun ne, baka cewa aikin immigration, custom, baka cewa haramun ne. A'a, amma in akwai wani abu wanda suke na haramun, to wannan kam kamar yadda limanci ba haramun ba ne, amma akwai abin da liman zai yi ya zama mai haramun, to wannan dalili ne akan a ce to daga yanzu liman haramun ne ko limanci haramun ne? Ba. Sai a inkarin haramun da liman yake. To in soja na haramun, sai a inkarin haramun din da soja yake, amma ba a ce gaba ɗayan aikin haramun ba ne. A daidai lokacin da kuka ce soja haramun ne, sai kuma ganku da kayan sojojin na haramun din, to me kenan aka yi? So akwai rashin fasaha da rashin ilimi a cikin al'amuran. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To malam sai yake cewa wal mu'amalatu fi tijaratihi, haka nan mu'amala game da tijara da shi wajen kasuwancin shi. Falaisa alaina al-kashfu min amalihi. Malam ya ce ba dole ba ne akan mu mu tsaya mu binciki dukiyar shi, mu ce to Alhaji ya ka same ta, wace hanya ka same ta? Misali yanzu Alhaji Haruna Danja, Allah ya gafarta mishi, ya zo zai gina masallaci, ba mu da hujjan mu ce to Alhaji, yau kai ahlus sunna ne, amma jiya kai ba ahlus sunna ba ne, kuma tun jiya kana da dukiyar, to faɗa mana ya kai ka samu dukiyar a jiya kafin ka zama ahlus sunna, ba ka ba za ka gina mana masallaci ba. Don a wannan lokaci ba wata sana'a da aka san Haruna Danja ne wadda take haramun ce, don haka ba ku da hujjar bincike. Amma lokacin da Cancan ya zama ahlus sunna, to a cikin sana'o'in shi akwai wadda malaman zamanin shi suka gano cewa haramun ce. Ita ce daga ciki yana ɗaukar giya, yana da motoci waɗanda suke dakon giya.
To malaman da yake malamai ne, to ba su ce dukiyar shi haramun ba, sai suka ce ya daina ɗaukar giyar, tun da dama ya tuba daga bidi'o'i da yake, to ita ma giyar ya daina ɗaukanta. Sai ya ce ya daina, sai suka ce kawo zakka, sai suka karɓa. To kaga aikin malamai kenan masana. Amma 'yan ta kife sai su ce to ko ya tuba, eh, ita dukiyar ya je zuba ta a ruwa. To 'yan ta kife kenan, ina fata an gane. To saboda haka sai malam yake cewa falaisa alaina al-kashfu an malihi, ba wajibi ba ne mu tashi bi bincike game da dukiyar shi. Fa in sa'ala sa'ilun ala sabilil ihtiyat, idan har wani mai tambaya yayi tambaya domin neman natsuwa, jaza, ya halatta. Misali, Alhaji, eh, daga cikin sana'o'inka wacce ce da wacce ce kake? A eh, to sana'o'in ban san me yasa malam ya tambaya ba. A dama dai saboda gashi kana gina mana masallaci, kuma yanzu ne ka shigo cikin mu game da harka addini, muna son ne dai don mu natsuwa. To wannan tambayar ta halatta ko bata halatta ba? To kaga ba tambaya ce ta ta'annuti ba, tambaya ce ta neman ƙarin natsuwa ko? Malam ya ce jaza, illa man dakhala zalamata, sai wanda yake shiga wurin azzalumai, wanda aka san tun farkon mu'amalar shi dama cikin azzalumai yake yi. Wa man la yanzi'u an zulm, da kuma wanda shi kanshi azzalumin ne, ya tuba ya bar bid'a, amma zaluncin fa bai bar shi ba. Kun fahimta? Yana bid'a ko yana shirka kuma yana zalunci, ya tuba daga bid'a, ya tuba daga shirka, amma zaluncin fa la yanzi'u anhu, bai bar shi ba, to wannan ba za a ci dukiyar shi ba. Sannan wa akhadhul amwal bil batil, haka ko mutumin da aka san cewa yana karɓan dukiya ta barna, yana karɓan cin hanci, yana kaza yana kaza, wa ma'ahu ghairu zalika, to kuma tare da shi akwai wata dukiya wadda ba ta zaluncin ba, ba ta barnar ba, fasu'alu wat tawaqqi, to wannan ya halatta a tambaye shi kuma ya halatta a yi taka tsantsan. Jama'a, kun ji jawabin malamai masana ko? Idan yanzu wani mun tabbatar azzalumi ne ko makas ne, misali, yana nan da kuɗi kullum a gidan shi, kuma kullum talauci ya same ka ka zo cin bashi, amma fa sai ya san yadda ya ɗora maka wata tara, sai ya san yadda ya cika ta wani guri, dole shi ake kira makas, wato yana da wata hanya da yake tafin kuɗi daga mutane ta banza. Gashi yana bid'a, gashi yana shirka, sai ce ya tuba daga bid'a, ya tuba daga shirka. A daidai lokacin kuma yana da wani katon shago da yake trader. To kaga yanzu irin waɗannan mutanen, to lallai a tambaye su: Alhaji, wannan dukiyar da kake gina mana masallaci, ta ɓangaren ofishin can naka ne na ba da bashi da ruwa, ko kuwa ta ɓangaren kasuwancin nan naka ne? Ɗayan abu uku zai amsa. Ko dai ya ce daga dukiyar kasuwancin can ne na shago na trader, kaga ya halatta mu ci gaba da karɓe. Ko kuma ya ce daga waccan dukiya ce ta ba da bashi da ruwa, kaga bai halatta mu karɓa ba. Ko kuma ya ce shi fa yana cuɗa dukiyar shi ne, to za ka ji ta zama me? Ta zama mushtaba. To abin da ya fi zaman lafiya a batta. Sai da malamin amsa ta. Ka gaya mana malaman ahli sunna me ba su faɗi ba? Sun faɗa, a je a karanta kawai. Malam yake cewa wa ma'ahu ghairu zalika, sai zama amma yana da wata dukiya wadda ba ta haramun ba, fasu'alu wat tawaqqi, to wannan tambaya da kuma taka tsantsan daidai ne. Kama sa'ala Siddiqu ghulamahu, kamar yadda Abubakar ne Siddiq ya tambayi bawan shi. Kissan nan shahararriya ko? To yau bari mu ji bayanin ta a wurin masana. Malam ya ce an Aisha ta radiyallahu anha qalat, Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce, ina karanta daga ta'liqin ƙasa ne, ta ce kana li Abi Bakrin ghulamun yukhriju lahu al-kharaja. Bilal yana da wani bawa wanda shi bawan Abubakar yana da wani bawa wanda bawan yake fito mishi da haraji. Wato asalin haraji a musulunci yana da ma'anoni da dama. Yanzu kaga in ka sai mashin ka ba mutum, yana kawo maka ₦1,000 duk mako, ko yana kawo maka ₦200 duk wuni, to wannan kuɗin sunansu haraji. To a jahiliya sukan sai bayi.
Sai bawa namiji ƙato madakin kare mai ƙarfi, sai ce kullum ka rinka zuwa kana yin sana'a, ban san abin da za ka yi ba, ko ma me za ka yi, je ka dai ka yi, ni dai kawai ka rinka kawo min ₦200 kullum. Yan iska daga cikinsu irin su Abu Jahal da su Abu Lahabi, su kuma sukan ainihin je su sai 'yan mata kyawawa. Idan la'asar ta sai ce ta fita te karuwanci, 11 dare ta zo ta kawo mishi ₦500, sauran kuma ta riƙe. Sukan yi haka. To kun ga wannan menene? Haraj ne. To Abubakar yana da bawa, kai e je ka kai aiki ka rinka kawo min kaza. Wasu kuma suka ce bawan ya zama mukatabi ne. To mukatabi shi ma abin da yake kawowa ana iya kiran shi mukataba, ana kuma iya kiran shi haraji. Shi ko mukatabi, e dama bawanka ne, to sai kai shawara za ka yanta shi, sai ka ce kai e idan za ka iya ba da ₦7,000 to zan yanta ka. Sai ce mai gida e ina da 7,000 aje, sai ce to kawo, to tafi garinku. To wannan abin da kai mai mukataba ce, shi ya zama mukatab, kai kuma ka zama mukatib. Kai ka rubuta mishi abin da zai kawo, shi ya karɓa ya je ya kawo. To abin da ya kawo ita ake kira mukataba, ita ce yarjejeniyar. An fahimta jama'a? To irin wannan mukatabar sai ce maka bayi da 7,000 a yanzu, amma a lissafa 7,000 a wata ɗaya nawa za ta kasabtu, kashi 30. Kullum sai je kawo maka wannan adadi. Duk wannan ana kiranta mukataba, kuma ana kiranta alkharaj. To Abubakar ya yi wannan bawa nashi, kai e je ka kawo kaza kullum. Wa kana Abubakarin ya akulu min kharajihi, Abubakar kuma ya kasance yana ci daga abin da wannan ya kawo mishi. Yanzu wannan menene? Kasuwanci ne, ya halatta. Yanzu ka sai babur ka ba wani, e kai wani, e kullum ka kawo 500. In ka kawo 500, e ko kuma e 500 nan ku rinka sayan tumatir da tattasai da magi kuna yi mana abinci. Sai a ce kunta ta'kulu min al-kharaj, ba haram ba ne, halal ne. To kun ga yanzu wannan ko me muke karatu? Fiqh ne muke karatu ko? Amma da yake sahabbai suna da albarka, rayuwarsu ita kanta albarka ce. Yanzu daga nan shikenan ya halatta ka sai motoci kenan, ka buɗe kamfani, sai ka ce daga wurin su Abubakar ka samu. Ya halatta ka sai shanu kana kiwo, sai ka aje saniya kaza, sai ka ce ke wance ba fulata na, e kullum ki zo ki tatsi saniya ki ba da kaza. Shikenan abin duk da ya karu a sama shine ribarta. Shi yasa laccan nan tawa ko shekaran jiya sai da na sake kakkaɓe ta. Dulluni ala suq, ina kasuwa take? Lacca nake so zan yi akan kasuwanci. Dilluni ala suq, hadisin Sayyidina Abdurrahman ne. Dilluni ala suq, ku nuna min ina kasuwa take. Daga nan ne zan gina laccar. Wato kenan musulmi ba zaune gari banza ba ne. Muslim were productive in those days. Musulmi suna da ƙirƙiro da abubuwa. Shi yasa da za a zauna a dubi Muwatta, Muwatta sai a cire babin kasuwancin, sai a ce kamar yadda Ibnu Taimiyya ya yi, a ware ana so a ga usulu tijara. Wallahi za ku gan aka fara karatun wuraren, za ku ga shawarwari da consultation da duk wata basira za ga ta kasuwanci, za ga abubuwa sun buɗe maka. To in ka ci gaba da talauci kuma, to yanzu kaka ce kaddara ce, kai ne kaddara kanka. Ina fata an gane. Ba ku gani? Da na kewaye Zariya shekaran jiya ne ko shekaran jiya wacan, sai ne ya ce Allahu Akbar. Magana ce ni ne ta a wurin karatu. Ita maganar a cikin ibadat ne, amma kuma sai na ga fassararta a wajen mu'amalat. Na ce don me za a ce kamar Zariya sai masallacin juma'a guda ɗaya? Zariya ta fi ƙarfin masallacin juma'a guda ɗaya. Duk wanda ba munafiki ba ne, ba masjidin dirar bai je dubi wannan anguwar jama'a na da yawa aka buɗe masallacin juma'a, ya halatta. Ina ruwanmu da sai sarki ya sa hannu sai gwamna, ba ruwansu da mu. Allah bai saka wa sallah custodian ba, sallah ba ta da sakatare.
Cewa in baka je ya sa maka hannu ba bate ba, ƙarya ne, babu. Ku musulmi kuna da ilimi, kuna da hankali. A wannan anguwar sai kuka ga yanzu wannan anguwar mutum nawa ne, ina suke zuwa sallar juma'a? Sai sun tafi Tudun Wada, sai sun tafi Dan Magaji. Sakamakon haka wasu ba sa yin sallah. Wannan masallaci, to a mai da shi a rinka yin sallar juma'a, shikenan ta yi, ba ta ɓaci ba, ta yi. Amma a ce duk gari masallaci ƙwaya ɗaya ne, sai ɗan ƙaramin gari ne. Amma a yadda Zaria take a yanzu, ba ina magana Zaria Zazzau ba, Zaria cikin garin Zaria, masallacin juma'a ɗaya mata kaɗan. A ce duk cikin ƙwaryar garin Zaria, duk ƙwaryar garin Kano, duk ƙwaryar garin Katsina, masallacin Ƙofar Sarki kawai nan za a yi sallah. To gosulo kawai za a kai ƙarfe 7 na magariba bai ƙare ba. To sai a fitar da masallatan juma'a kowace nahiya ta gari. Kun ji wannan jama'a? To yanzu da lokacin laye ya zo, da duk Zariyan nan 'yan awaki guda biyu ce, ɗaya ga ta nan hanyar Jos, ɗaya ga ta can a Muciya. Saboda haka idan babbar sallah ta yi, to ka ringa ganin gosulo kenan. Yanzu ko duk anguwar da ka je za ka samu wani matashi ko wasu matasa sun sayo raguna 50, 100 sun ɗaure, nan ma ya zama 'yan awaki. Da duk Zariya ta sha ƙwaya ɗaya ce, ga ta can a bayan kasuwa. To me ya faru? Yanzu sai ya zama ko ina tashoshi ne, saboda mutane sun ƙaru. Ya za ka ce duk wanda zai tafi Kaduna sai ya tafi tasha ƙwaya ɗaya? Da haka ko ina a buɗe tashoshi, ko ina a buɗe 'yan awaki. To haka masu tumatir, ba wata kasuwa da za a ce duk Zariya kasuwar tumatir ɗaya ce, ƙarya ne, wahalar da mutane ne. Ashe kenan in kuka dubi wannan, asalin matsalar ta taso ne daga ibada, masallacin juma'a, masallacin idi. Amma in kuka dubi wannan a fuska, a haske na mu'amala ko, to sai ku ga cewa ashe a mu'amalance ma haka ya kamata. To bari ka ji, haka noman kabeji, haka noman tumatir. To duk wannan fa fikira ko, wallahi al'azimi jama'a, daga albarkar musulunci ne. Yanzu da za ka shigo anguwa irin wannan, yanzu duk anguwan nan kaf, to babu inda ake da injin surfe, ba inda ake da injin niƙan masara na gari. Duk anguwan nan babu, sai an fita daga anguwar. To a cikin anguwar kuma akalla akwai gidaje 500. Kowane gida kuma akwai maciya tuwo akalla biyar. To in kana da hikima, to wallahi da sai ka ga ka kirkiro wani abu haka. Muna zaune a Abuja 1995 ne ko 96. Wata rana ana hira, wani ne ya zama babban mutum, to wannan classmate din shi ne ya zo, shi tun da suka gama makarantar primary ya gudu ya zama dan duniya, abubuwa sun rikice mai, yanzu ya zo a taimake shi. Ana ta shawarwarin yadda za a taimake shi, sai na ce da za a tafi anguwa kaza bayan garin Abuja ne, a je a sai mishi injin surfe da injin niƙa. Sai suka bushe da dariya duka. Sai na ce musu, kun ga wannan magana da nake faɗi? Suka ce eh. Sai na ce na bincika duk cikin ƙwarya Abuja kaf babu injin surfe, babu injin niƙa ko kwada. Me kuke tunani bayan gari? Sai shi wancan ya ce shi wallahi da za a yi mai haka. Sai shi mai gida ya ce ka yadda? Eh. Ya ce to sai malai kai kan da ake aka je aka sai injin surfe guda uku, na niƙa guda uku. Tushen arzikin shi kenan. Makon da ya wuce mun haɗu da shi a Abuja, ya ganni ya ce ai yanzu ya arziki ya ba Abuja ma, sai dai zo kawai. Ya ce ai in na ji wani abu naka a rediyo, na ce na san ka, har musu ma ake yi. Ya ce to ran nan da abubuwa suka faru aka nuna a talabijin na ganka, ya ce na ce a san ka. Sai nake faɗa wa wani, ya ce ka gan shi nan, sai ya kira shi abu, ya ce to kaga malam shi ne ba mu shawarar injinan niƙan nan. Da aka samu alherai a injinan niƙan nan, aka samu alherai, shi dai da ya ga ya samu rabon shi, to shi kenan sai ce zai koma gida. Dama mutumin Gombe ne. Sai to ya kawai shi da ya je ya samu yaran, sai ce kai shi ya ma yafe musu injinan niƙan kawai, sai gaba. Shi ya san abin da ya samu, kawai sai ce ya yafe musu. To kun ga har yanzu wannan magana da nake, da za ka zo ka samu wani fili a anguwan nan inda ike ba a gina ba, samu mai filin, rumfar kwano kawai za ka kafa, bandir 5 na kwano ya ishe ka, a zuwa kafa.
Musamman ya zama injin ruwa ne ba na wuta ba, za ka samu alheri. To kun ga irin wannan fikirar, wallahi tana nan da yawa jama'a, tana nan da yawa, Allah kaɗai ya san iyakarta. Da za ka zo ka samu tsakiyar anguwar nan yanzu ka fara balangu da tsire, za ka yi mamaki. To irin wannan survey ɗin ko shi ake kira intelligence a cikin harkar tsaro da kuma harkar neman arziki. Ba a cin nasarar yaƙi da combat gaba da gaba sai da intelligence. Ba a nasara. Yanzu wannan sojoji, kun zuba sojoji, eh, ba ku ga abin da suka yi a Liberia ba? Da aka zuba sojoji suna ta kashe waɗannan su yaran Charles Taylor da sauransu, sai suka koma su suna amfani da abin da ya wuce tunanin abin nan ba dai yara 'yan ƙanana suna zuwa kallon sojojin ba, sai suka samo yara 'yan ƙanana, sai su samu gurnet, sai su ba yaro ɗan ƙarami. Bataliya guda ta soja, sai yaro je ya tsaya yana kallon sojoji, ba su damu da shi ba, sai jefar da gurnet ɗin. Shi ma yaron bai san meye ba. Za su ce mai ne in ka tsaya, eh, to sai ka aje, sai kai tafiyar ka, shikenan. In ya tashi sai kashe sojoji 50. Intelligence ne. To kuma you fight intelligence with intelligence. Amma suna yi da intelligence, kuna yi da gaba da gaba, tuni za su karar da ku. Haka ake yi. Kisra ai da intelligence ne samu ya sha daga hannun sahabbai. Ya taho zai fada musu, sai ya turo jami'an tsaron shi, ya ce ku je cikin farin kaya, ku je ku gano mana ya suke. Suka zo suka zauna cikin sahabbai, suka ci, suka sha, suka komi da su. Can sai suka koma. Ya ce a kuka gan? Suka ce ranka ya daɗe, waɗannan mutanen yadda kake son ka rayu, su kuma haka suke so su mutu. Intelligence response da farko kenan. Na biyu, tun da muke mun yi yawo duk wani sarki a duniya mun ga yadda ake mai biyayya, ba mu taɓa ganin shugaban da ake wa biyayya irin mutumin nan ba. Ranka ya daɗe, mutumin nan in ya kaki to baya faɗuwa ƙasa, tarewa suke suna shafawa, wanda bai samu ba sai dangwala daga wanda ya samu, sai ce to kumi gaba. Kun ga da intelligence report ya sha. Da ya faɗo cikin waɗannan mutanen fa, a ba kana jin Bara'u dan Azib ya ce a jefa shi cikin gidan kafirai, ya je buɗe ƙofa, an yi an ya buɗe ƙofa taƙi, sai ya ce a ɗauke shi a jefa shi, shi zai buɗo ƙofar. To irin waɗannan mutanen ka shiga cikinsu, ma'ana su bala'in ne yanzu ya ce a saka shi a bala'in, ya je kashe bala'in daga cikin shi. Saboda haka kun ga na daga cikin matsalolin da ake fama da su yanzu shine ba a amfani da intelligence a wajen da'awa, ba a amfani da intelligence a wajen security, ba a amfani da intelligence a wajen kasuwanci, a wajen neman kuɗi. Ina son kusan wannan jama'a. Na zauna ƙasar Adamawa, sai na gane ɓace ma mutanen Numan mutane ne masu celebration, masu biki, amma aka zo biki riguna ne suke ado da su. Rigunan waɗanne iri? Babban riga, babban rigar fara sai mata ado yalo, koriya sai a mata farin zare. Sannan wacce ce adonta ya fi yawa? Yawwa, to kaga wannan intelligence ne. Na je bukukuwansu ne, na je. Yanzu wannan riga kuna sayar? Ce a wannan za ta kai 60,000, 60,000, eh. Sai na ga bata wuce 5,000 a nan Zaria ba. Sai na samu wani dattijo a nan, sai tattara sai kawo min, kai har sai kai Kaduna yake kai min, daga nan kai min Yola. Rigar 7,000 in ka je ka buɗe wa arne ya ga ta yi zane, sai ce kai Alhaji ka fito da ni. To nawa wannan? Ya ce a wannan 50,000. Sai ce to ka kawo guda shida. Sai ka samu 300,000, kai kuma gaba ɗaya ka saye su 12,000 ne. Intelligence ne. Za ka natsu ne ka gaya ake abin. Amma kawai ka je ka ɗibi muruci ka je ka kai, sai ya zama a sha garin ake nomawa, ba wanda zai siya. Sai ka je garin ka yi yawo ka ga me babu, yaya abin yake. Ko kun fahimta jama'a? Raguna ne yanzu daidai lokacin sallan nan. Idan ka tafi ragon da ake siye nan 20,000, idan ka tafi Yola, ka tafi Mubi, sai ka je sai ka samo shi a 9,000. To amma me matsala ita ce ɗaukowa. To sai ka bari wani ya je ya kai kaya can ko, to in zai dawo Zai dawo empty ne. Madadin ya caji 100,000 wurinka, sai ka ce a'a, kai 30,000 za ka bashi. Ba yadda yi, ko ya karɓa 30,000 ɗin ko ya dawo kawai tana kwaramniya a hanya. Na haka sai ya karɓa, sai zubo maka raguna. In ya zo sai ce amma a bakin hanya zai aje ma, eh ka zo Zariyan da eh zube su ko a zaɓi ne zan kawo su. Haka ake duk wannan intelligence ne, wato ko tattara rahotanni da tattara bayanai, yaya su wane suke, yaya za a yi musu, da haka ake cin nasarar komai. Amma kun ga da ka kawai ka ji an ce ai duk wanda ya kai tumatir Lagos zai yi kuɗi. To amma a Lagos ɗin yaushe, a ina, da suwa ake haɗa kai? Kai dai kawai sai ka sai da gidanka sai ka kai tumatir. Shine ba intelligence. Saboda haka intelligence is very important jama'a, ƙwarai da gaske. Shi yasa ran nan nake gaya wani jami'in tsaro, na ce daga cikin inda aikin ku ya faɗi a Najeriya shine da kuka yi declaring faɗa da kowa. Na ce first problem na intelligence na Najeriya kenan. Americans ba da kowa suke faɗa ba in suka dira. In suka dira za su mai da kowa abokinsu ne. Na haka za ku ga in America za su tafi yaƙi gari ko akwai jiragen sama da ake sauke musu na abubuwan gift kyauta, akwai yar bebi, akwai pure water, akwai abubuwan da ko kun fahimta yadda in suka je ƙauyen da za su sauka sai su yi ƙoƙari su mai da mutanen ƙauyen abokansu. Is part of the intelligence. To sai su mai da mutanen ƙauyen sai su zama abokan aikinsu. Mutumin ƙauyen Kufa ne in ya shiga cikin Iraki yana da al'adunsu, yana jin yarensu da sauransu. Amma bature fa wallahi ko ya sa rawani in ya shiga yana fara magana za a gane wani iri ne shi. To yana daga cikin intelligence jama'a. Haka da'awa, in za ku yi da'awa sai ku shiga ƙauyen nan ku ga me suke buƙata. Ba ayoyinku suke buƙata ba, ba su son hadisanku ba, wannan ne matsalarsu ba. Me matsalarsu? Suna fama da kwalara a ƙauyen. Sai ku taho da motar ƙungiyarku ko da motar sunan makarantarku da komai, sai a gan ku kundura ba wa'azi kuka zo ba, kun zo da likitoci ne. Sai ku ce ku ne 'yan masallaci kaza, kun ji ana kaza a ƙauyen nan. An gama likitoci sai kuma a zo da abinci sai a raba musu. Bayan kwana 2 sai a zo a duba su, sun warke, eh to sai a zo a ce za a yi wa'azi. Har kasuwar garin ran nan za a rufe ta. Mai gari zai ce yau an rufe, malamai za su zo. Ba ma wallahi a jiya ku zo ba malamai ba ko annabawa ne za su ce ba za su saurare ku ba, saboda su ba ku maganin matsalar su ba. Saboda haka ku kiyaye jama'a, intelligence a komai ko yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci. To shi yasa nake mana sha'awar irin waɗannan ilmomi da ake cewa menene ilmomi human resource, menene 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 human sciences, duk musulman su je su karanta su, za su taimake su wajen ya za a tsara kaza, za a tsara kaza. Ku duba, saboda rashin wannan ɗabbaka abin ko duk duniya musulmi su suke da arziki a ƙasashensu, amma duk duniya musulmi su ne talauci ya bayyana a ƙasashensu. Ku duba ƙasar nan ta Haiti, kafirai ne, annobar girgizar ƙasa ta same su, amma har yanzu ƙoƙari suke suna danna abubuwan, suna controlling. Idan da wata ƙasa ce ta musulmi, da tuni 'yan ƙasar yanzu sun fara shiga suna bara. Ko kun fahimta jama'a? Amma wallahi ba haka ya kamata a yi ba. Part of wannan abin ko sai na ga wasu mutanen Nijar suna da waɗannan ɗabi'u. Idan bala'i ya sauka, madadin su bazama suna bara, sai su shiga suna yin wasu nau'ukan kasuwanci. Wani yana gaya mini, babban attajiri ne, ya ce lokacin da ya zo gari kaza, ya ce kaga cingam, ya ce cingam na riƙe, sai ina bin titi inda goslo yake kawai sai ne musu tallan cingam. Ya ce lokacin ma wannan abin bai bayyana ba, irin sana'a ta siyar da kaya akan titi ba ta bayyana ba. Ya ce daga cingam ɗin nan na fara, ya ce sai na fara, sai kuma na koma kayan yar bebi lokacin Kirsimeti. Duk wannan strategy ne na ya ake yin abubuwa. So yanzu ba lallai ka zama mai sana'a sai da rago ba, amma sai ka kawo miliyan 2 sai ka ajiye. Sallah babba ta kusa, eh sai ka je ka siyo, sai ka zo ka samu wani wuri sai ka ɗaure, sai ka rinka kiran manyan mutane, ranka ya daɗe, eh a zuwa duba raguna. Duk yana daga cikin, sai ka ga miliyan 2 nan sai ga ta zama 2.5. To ko kayan sallan yara da abincin sallah ka kiyaye da sauran abubuwa, ba shi kenan ba.
Amma mutane mu zauna, talauci yana damun mu, jahilci yana damun mu, saboda me? Saboda babu musulunci. Shi ya kawo waɗannan tsare-tsaren abubuwan jama'a. Bature shi ma yana cin albarkacin hasken musulunci ne. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Abinda malam yake cewa, bari mu ƙarasa, lokaci yayi. Ina magana dangane da Abubakar. Faja'a yawman bi shay'in fa akala minhu Abubakar. Wata rana sai wannan bawa na Abubakar sai ya zo da wani abu daga cikin haraji da yake kawo Abubakar, sai Abubakar ya ci. Faƙala lahul gulam, sai shi wannan bawa ya ce da shi: A tadri ma haza? Ranka ya daɗe, amma waɗannan kuɗin da na kawo yau, ka san inda na samo su kuwa? Faƙala Abubakar: wa ma huwa? Sai Abubakar ya ce: A yau ina ka samo kuɗin? Ƙala, sai ya ce: kuntu takahantu li insanin fil jahiliya. A lokacin jahiliya na iya duba, na iya bokanci, to shine ne wani duba a jahiliya. Wa ma uhsinul kahana, amma fa ba na kware ba ne, illa anni khada'atuhu, sai dai kawai na yaudare shi ne kawai, na ce na iya. Fa'atani bi zalika, shine kaji kuɗin da ya biya ni. Wato bari ku je da tarihin yake. Shi ya ga ana yin duba ne, sai ya dubi irin ainihin trick ɗin da suke yi. In ka ɗan sa riga iri kaza, ka ɗan yi kaza, ka zauna wuri kaza, shikenan. Sai newa wani